Ana zargin ƙasar Iran ta yi gwajin makamin nukiliya a jiya. Wato an samu girgizan ƙasa na mai maki 4.4 a garin Faryab da ke yankin Kerman na ƙasar Iran, wanda masana harkokin nukiliya da girgizan ƙasa na duniya abin ya ba su mamaki. Aka ce a daidai wannan lokacin ƙasar Iran ta samu girgizan ƙasa wanda ba a samu tunanin hakan ma ya kasance ba. Sai dai hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ta ce dole ne a yi bincike akan wannan girgizan ƙasan saboda akwai shakku a kai, kuma girgizan ƙasan ta tabbata. Wasu daga cikin masanan sun ce ana tunanin gwajin makamin nukiliya ne ƙasar Iran ta yi a ƙarƙashin ƙasa. Ban face Iran na da makamin nukiliya ba, ni ma labarai na gani.
Alhamdulillahi, alhamdulillah. Mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana da ake tunanin ita ƙasan Iran ta mallaki wannan makami, wato makamin nukiliya, wanda hakan zai taimaka wa al'ummar musulmi gaba ɗaya na bakin duniya, wanda zai saka ƙasar Amurka ta razana ta daina kawo wa 'yan uwa musulmi farmaki. Kuma wannan zai jawo wa Iran girma da ɗaukaka da kuma ƙima a cikin sauran 'yan uwanta ƙasashe wanda suke Middle East. Muna daɗa gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙara ƙaro girma da ɗaukaka da kuma jajircewa ga wannan ƙasa ta daular musulunci ta Iran. Da kuma Allah muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙara zaburar da sauran ƙasashen musulmi da su yi koyi da ita wannan ƙasa ta Iran domin ƙirƙirar makamin nasu na nukiliya, wanda wannan shi ne zai saka a riƙa ganin ƙima da mutunci da daraja na sauran ƙasashen Larabawa, kamar yadda ake ganin ƙima da daraja ta ƙasa irin ta Pakistan da ƙasar Indiya. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa wannan labarin tabbatacce ne. Mun gode sosai da sosai da ziyartar wannan tashar tamu ta Haramain Nigeria. Sai kun ji mu.